Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Wannan sai kuma na ji wani a ƙarshe na ba da shawara cewa wai a yi magana ma waɗanda su yi muƙabala cewa su je munazara ko munakasha.
munazara,
A'a, ai shi ayin kaga an janye, sai shi wanda ya nemi, shi ɗalibin nawa ne, sai shi ya janye, to shi kenan sai ya janye. Amma dai ba shi ya janye ba, abu ni na gwan ba su buga mana, su buga. Mai yiwa kila suka gwada kwanjin su za a gane ainihin wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da wanda yake da hujja da wanda bai shi ba, musamman ma tun da shi ya nema. To ani ba na goyon bayan a janye.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, tunda munazara kan an yi da manyan manyan yan bidi'a ma a nan Bauchi shekara da shekaru, wasu ma da kuka suka tafi, har ma waɗansu suna son ya za su yi salamu wannan kukan da iyayen suka yi, balle kuma wanda yake dangana kansa ma zuwa ga sunna, illa iyaka ma jare ta zo ta ja shi kawai. Ai yana da kyau a yi wannan, amma in sun ga akwai fa'ida fa, in sun ga akwai fa'ida, yawwa, in sun ga akwai fa'ida, yawwa. Saboda haka nan wannan mukabala su da suka shirya abun su ne na yara. In sun ga akwai fa'ida ya su, in kuma ba fa'ida suka janye. Amma ni dai kan gaskiya, tun da shi wancan shi ya nema, ni na ganin ayi din, kila akwai hukuncin da Allah yake so ya yi ne a ciki. Mai yiwa ya kaji Allahu amran kana maf'ula, ko gane ba ne?
Eh.
Ya mita yi ya kaji Allahu amran kana maf'ula, ta akwai abin da Allah yake yawa maf'ula, kila akwai abin da Allah yake so ya kasantar. Kasa idan ana irin wannan fada tsakanin ƙarya da gaskiya, Allah yakan gaggauta yin hukunci a gane mai gaskiya, gane mai ƙarya, musamman idan abin yayi tsamari haka. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikhlasi.
Ina mai dakta.
Allah ya ba mu ikhlasi.
Dakta, akwai wata gaba guda ɗaya ta ƙarshe.
To bismillah.
Shine matasan da suke sukan shi Dr. Husaini sun ce suna tsoron wato niyyarsa da zuciyarsa, ba su san me zuciyarsa ta ƙunsa ba, mai yiwuwa babu alkhairi kuma ba alkhairi yake nufi ba, ko kuma wata yaudara ce da ya bayyana. To a cikin wannan karatun namu ne sai na kawo musu hadisin Usama ibn Zaid wanda ya kashe wannan mutumin da ya ce la ilaha illallah.
Har ma manzo Allah ce hallan shakakta kalba, da mana ka buɗe zuciyarsa kaga ya imani ko bai yi ba. Gaskiya ne.
To dakta, wace irin nasiha za yi waɗannan bayan Allah ko za su gane?
To na farko dai alhukuma ala ma fil qalbi amrun yaktasu billah.
Na'am.
Hukunci da abin da yake zuciyar mutum ya keɓanta ne ga Allah, ko manzon Allah bai yi musharaka cikin wannan ba, ko manzon Allah bai san abin da ke cikin zuciyar mutum ba. Kuma yana daga cikin abubuwan da gaibun ne ba wanda san shi sai Allah, abin da ke zuciyar mutum. To idan baka san zuciyar mutum ba, kai gini akan zato, mutum ya gini akan zato. To ga abin da manzo Allah ke cewa: iyyakum wa dhanna fa inna dhanna aksabal hadith. Manzo Allah ya ce na muku gargaɗi ku nisanci zato, zato yakan zama shine mafi ƙaryar zance. To ba za ka yi zace mutum cewa a gaba zai yi wani mummunan aiki ba, wannan ma kamar su'uz zanni ne, mummunan zato ne. Kullum dan uwanka musulmi ka yi masa zato na alheri, ka yi masa zato na kirki. Idan an jarrabe shi ya saba ma zatonka da kake masa mai kyau, ya saba ma zatonka da kake masa fata, ya zo ya sabanin haka, to kai shikenan, na nuna amalu bi zahir wallahu yatawalla sara'ira. Mu muna aiki da zahiri ne, abin da ya ɓoye kuma sai mu bar mu Allah, sai mu masa hukunci da zahiri. Me hukunci da zahiri? Abin da ya kullo da shi, in na raddi ne a yi masa raddi, in na nasiha ne a yi masa nasiha. Ba wani mutumin da muka yi muke da wata yarjejeniya da shi a duniyan nan, ko sabon shigowa sunna ko tsohon shiga suna cin bara mu yi masa da raddi ba bara masa nasiha ba. A addinin an nasiha, addinin gaba ɗayansa nasiha ne. Duk wanda ya zo da wani abu sabanin abin da shari'a ta zo da shi, to in abun nasu ta hanyar nasiha ne sai a masa, ta hanyar raddi ne a masa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. To hakan nan mu yau da dace Dr. Husaini da ya ce ya dawo tafiyar sunna, yayi wani abu wanda ya saba ma sunna ko ya saba man to abin da zan fara yi masa nasiha da irshadi da faɗakarwa. To idan yayi inadi ne, yayi inadi, wato yayi girman kai ya toke yaki, to nan kuma kaga sai a ɗauki mataki na gaba. Amma ba zai yi haka kawai mutum kai masa wani zato ka ce a kana zaton kaza kaza ne, ko kuma ka je ka ɗebo abubuwansa na baya can wanda ya tun gabanin ya tuba.
Tun gabanin ƙirga ka zo kuma ka masa hukunci shi yanzu ba. Wannan gaskiya aka yaka bai adalci ba, bai adalci ba. Sabon manzo Allah ka dube su, ai da dukkan su kafirai ne, dukkan su kafirai ne. Daga ba su menene suka musulunta, suka karɓi musulunci. In ka ga waɗanda ba kafirai ba sai sigarar sahaba, wato sahabbai yan ƙanana wanda aka su a musulunci, irin su Sa'id sai abin da Abu Sa'id al-Khudri, irin su mu ce Abdullahi bin Abbas da dai sauransu ne, irin su Urwa da sauransu. Saboda hakan nan sahabbai in da a yi musu gori da abin da ya gabata, kaga sai a yi musu. In ka dubi Umar radiyallahu anhu, ai yana cikin wanda ya cutar da manzon Allah, ya zage shi masa komai, amma daga baya da ya musulunta ya zanto ba wanda ya fi so a duniya nan kamar manzon Allah, ba wanda ya taɓa goranta masa ya ce ai Umar ai da ka yi kaza, da ka yi kaza, babu wannan. Saboda haka nan ina ga rashin fahimtar addini ne dan mutum ya zo ya ce a tuba, kar ka duba laifukansa na baya ka tsakulo su ka ce a'a. Abin da ya kamata ya kai masa addu'a ga kurakuransa na baya ɗin Allah ya gafarta masa. Dama ai Allah yakan canja mummunan abu ya zama kyakkyawa. To abin da ya kamata kenan mu yi mu'amala mu duk wanda yake ya dawo zuwa ga sunna, mu taya shi munna, mu karfafe shi, mu jawo shi cikin mu.
Hasanat.
Ya ci hasanat, ka gani, badala sai ya ci hasanat. Allah yakan canja mummunan abu kuma wa yamhu Allah ma yasha wa yusabbit. Allah shi ke share abin da ya ga dama, shi ke tabbatar da abin da ya ga dama. Wannan duk abu na Allah ne. Saboda haka nan mu ba mu da hannu a ciki, ba mu da wani abin iko akan wannan abu. Abu ne wanda yake da hannun Allah. Ya hadi man yasha wa yudillu man yasha, yana shiryar da wanda ya so, yana batar da wanda yake so. Yau Allah ya shiryar da Dr. Husaini zai aiki ma sunna, duk duniya nan ba wanda ya sai hana shi. Yau Allah ya batar da Dr. Husaini, ba yadda za mu yi. Mu da iyaka kawai mai amfani da iyakan ikon mu wanda aka ba mu shine kyakkyawan zato. Duk wanda ya bayyana musulunci sai mu ɗauke shi musulmi ne. In ya fito da aka san haka, to sai mu masa mu'amala da abin da ya fito da shi. Wannan shine, wannan ina dan talikin da zan yi.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, doctor. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
A garman da Abu Amana, tashi lafiya.
Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Yawa.
Jama'a, nan za mu dasa aya. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.